Aya sai malamai suka yi fassara wa in kana fassara da na fara ambata ta cewa aya guda ɗaya ita tafi ƙarfi, amma suka ce dan a ƙara sauƙaƙa wa al'umma ma walau aya tana nufin walau alama, domin asalin al'aya a larabci tana nufin al'alama, kamar yadda al-Mu'afa ibn Zakariya an-Nahrawani yake faɗa a cikin littafin sa al-Jalisus Salih. Yace ayar da ake nufi shine alama, ko da ba ayar da zaki iya karantarwa ki fassara ki wa mutane wa'azi, ko da babu hadisin da zaki isar wa mutane wa'azi da shi, to sa dogon hijabinki da niqabinki tabligh ne. Wadda ta shigo da tsirarar kaya ko take yawo a titi da wannan, in ta ga mai dogon hijabi da wannan, wani ya iya ganin ta ya ce ke ga wancan nan, ki yi irin shigar ta mana, ko kuma ta ganta ce ni kuma ga nan ina yawo kamar kaza, amma ga wancan nan cikin kamala da mutunci ana mutunta ta dogon hijabi. Misali kina jami'a ko kina Isa kai ta ko kina wani wuri, zaki je da kyakkyawar shiga da dogon hijabi, ta haka wata ta gani ta kwaikwaye ki, ko ai ta yabanki har wata ita ma ta gani ko wasu su gani, to kin isar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kin isar da musulunci da aya da alama. To amma duk yadda ka ɗauka, kamar yadda malamai suke faɗa, maslakul jam, duk abin da bai ci karo da juna ba a wajen tafsiri ko a wajen haɗe hadisai, ba wai kishiyantar juna suka yi ba, dubi in ka haɗe su yayi. Walau aya, in kin san aya ko da guda ɗaya ne, amma sharaɗin shine ka sani, ba a ce mutum ya yi rigima ba, bai san fassara aya ba, bai karatu ba, ya je ya dinga ɓaramɓarama. A'a, ko aya ɗaya kika sani, in dai kin santa, to isar daga manzon Allah sallama. To dai ce anni kuma wannan tashrif ne, ya girmama ki ne, isarwa daga manzon Allah sallama, saƙon annabi ke isarwa, to ka ke mai daraja ce, ke mai girma ce. Shi yasa malamai suke da daraja a cikin al'umma, ake so ana girmama su saboda me? Saƙon Allah da manzansa suke isarwa. Wannan ko ya isa me? Ya isa daraja da ɗaukaka a gare su. Yanzu nan ne a zo a ce ga saƙon shugaban ƙasa, ga wanda hakimi ya aiko, ga wanda Sarkin Katsina ya aiko, ga wanda wane ya aiko. To kaga ɗan aiken nasa shi ma mutum ne mai daraja saboda wanda ya aiko shi. To tashrif ne a gare. To saboda haka muna da tabligh, an umarce ki yake baiwa Allah ta zaune, ki isar da saƙon Allah, ki isar da saƙon manzon Allah sallama. Saboda haka ko da ƴaƴayanki ki karantawa hadisi, kike nuna musu kai me yasa ba ku yi bismillah ba, ke ba za ku yi sallama ba, fita sai kin yi sallama ki shigo. In za ku kwanta kuna kwanciya da hannun da ɓangaren dama, to kin yi tabligh, kin isar da saƙon Allah da manzansa. To amma abin da ake so ma'anar wannan maganar da kuma hikimar kawo ta shine kowa da yake zaune a nan yake sauraro ya san cewa ɗan aike ne, an ɗora mai nauyin ya isar da addinin Allah Maɗaukakin sarki, in ma ta fuskar ilimi in zai iya bayanin ko da aya ne guda ɗaya mafi ƙaranci, ko da ta fuskar alama ne, kina yin wasu ɗabi'u na gari domin ai koyi da ke. Ina fata an fahimta. To saboda haka dukkanin mutum mai da'awa yana neman taimakon mace wadda za ta taimaka mai, tunda in mutum ya je ya gama gwagwarmayarsa ga baki ɗaya, ina zai dawo? Gida. Mu yanzu da muka zo daga Kano muka yi kwana 3, daga nan ina za mu koma? Gida za mu koma. In mun kai 12n dare, ina za mu koma? Gidajenmu dai. In ka dawo da zazzaɓi ko da kaza ko ka zai za ka shiga ɗaki tayil ya sa ka kurje, waye zai tare ka? Matarka ce ita za ta fara yi ma sannu, tana nuna damuwa. Kafin ma ka je tana ta kiranka a waya, ya sauƙin jikin, an dawo, an kuna ina ne yanzu? To almuhim, dukkanin wani namiji yana buƙatar mace a tare da shi wadda za ta ƙarfafa shi, ta hankaɗa shi, ta kasance tare da shi ko ya ko daɗi domin ya kai ga manufarsa. Wannan ya faru a cikin wannan kissa da muka ji, domin manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya dawo, da ya tashi, ai yana da gidan family, bai tafi gurin Abu Talib ba. Kun ga yadda Abu Talib yake kula da shi, yadda ya bashi kariya, yadda ya nuna maka ƙauna, ya taso a ƙarƙashin renansa da kulawarsa. Amma da wannan abin ya faru, ina ya garzayo ya taho sallallahu alaihi wasallama? Gidansa, gurin Nana Khadija. Ita kuma da ta gan shi a firgice, ita ma bata firgice ba, ta birkice, ta ɗora hannu a ka, ta fara kiran makota. A sai Allah ya sanya mata nutsuwa. To darasin a nan shine, in mijinki ya zo miki da wani bala'i ko wata musiba ko wani abu mai girma, kar ki ƙara tanzura shi, ki razana shi. Da lokacin da ya shigo yana zammilu ni innan zammilu inni ne, ta fara kururuwa tana ihu, wayyo Allah za su kashe mun shi, wayyo Allah kaza, ta tara mana makota ko ta ƙara firgita shi, to ya ake ciki kenan? Kaga abu bai yi kyau ba. Amma ita sai ta nutsu, abin da yake so in sai ta yi masa, bata fara musu da shi ba. A me ya same ka? Ni ka gaya min. Ta iya yiwa ya shigo cikin tashin hankali da damuwa, cewa ki ɗauko mukulli na aljihu ki buɗe min ɗaki, ɗauko mukulli na aljihu. To yi mar hakan, fara yi mar hakan. In ya je kwanta akan gaje kya ji menene? Ba ki tsaya ki tsare shi ba ƙofar ɗakin kin babbake, me ya faru? Ni sai ka gaya min, ki bar ki tashi. A'a, ɗauko mukullin buɗe mai ɗakin. Da sai ya ce lulluɓe ni, mai tai lulluɓe shi tai. To dai fara kuma amayan mata da abin da ya dame shi da irin tsoratar da ya da firgitar da ya, nan ma sai ta ƙara nutsuwa.
Bata fara in wallahi haka ne, ai ku kaza kaza, sai ta ce a'a, haba mai gida sallallahu alaihi wasallama, ai irin ku irin ku Allah ba zai muku haka ba. Wannan ke nuna mai fitrar na Khadija a lokacin fa ba aiko manzo Allah ba, shine wahayin farkon. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqan kenan zuwa aya ta 5. To amma saboda fitra Allah madaukakin sarki daman ya halicci dan adam da fitra ta sanin Allah madaukakin sarki da tabbata akan daidai, sai dai iyayensa su kautar da shi zuwa ga wata mummunar hanya. To sai fitra ta yi aiki, sai su ce a'a Allah ba zai wulaƙanta ka ba, daman sun san Allah akwai Allah, duk sun sani. Ba suna kan fitra, sai su ce ai Allah baya wa irin ku irin ku haka. To kuma wannan yake nuna mana tajriba ita ma wani abu ce. Rayuwa ta duba ta ga cewa dukkanin wanda yayi da kyau zai ga da kyau, dukkanin wanda yake taimako yake aikin alheri Allah ba zai wulaƙanta shi ba, zai kyakkyawar cikawa. Allah baya dora mar wasu irin musibu munana da ake tunani irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake la'alla zato ko yake hasashen cewa su ne za su afka mar, ko aljanu ne ko kaza ne ko wani ai kaza ne, duk ba wannan. Sai ta kwantar mar da hankali ta ce ga abubuwan da kake yi, kana ɗaukar nauye-nauye, wannan shi ma darasi ne. Saboda haka wanda ta zamto, wadda ta zamto uwar marayu ko kuma a family ita ce kai kawo, taimaki wannan, shiga buƙatar wannan, to Allah ba zai wulaƙanta ta ba. Inna la nudhi'u ajral muhsinin. Allah ce haƙiƙa mu ba ma tozartar da lada da sakamako da za mu yi wa masu kyautatawa. To saboda haka in kina wannan tiritiri da girmama baki da abin da ya shafi kuma duk al'amarin gaskiya a ganki a ciki, duk al'amarin da zai taimaki al'umma a ganki a ciki, to Allah zai shiga lamuranki, zai kula da rayuwarki, ba zai wulaƙanta ki ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Khadija ta gaya mara wannan, kaga wannan darasi ne mai girma a cikin wannan kissa. Darasi na gaba, mu duba ma mu danyi mi'ara ko ma baya, ku danyi tariya a cikin dan tarihin da muka bayar da kuma wanda kuka sani tun kuna ma islamiyya ake karanta shi. Ai Nana Khadija radiyallahu anha duba ta yi zuwa ga halayen manzon Allah sallama da ɗabi'unsa da amanarsa, sai ta kwaɗaita zuwa gare shi. Kafin sa manyan gari ne masu kuɗi a aljihu, masu manyan gidaje da motoci, wata ta ce ba mota a wancan lokacin, to masu raƙuma, masu dukiya su suke zuwa suke cewa suna son aurenta, amma bata duba kyale-kyalen duniya ba, duk sai take watsar da su. An kawo mata request na aure saboda an san darajar ta, gata a gidan babban gida, gata kuma da kuɗi a hannu, gata kuma mutumiyar kirki, kaga haske kan haske, alheri kan alheri. To amma duk tana rejecting ɗinsu, sai ta duba wani bai mun ba, ba ruwana da Alhaji wani, ba ruwana da mai kuɗi wani, ba ruwana da manomi wani, akwai abin da nake targeting. To darasin a cikin nan shine idan zaki zaɓi miji, ki tsaya ki dubi Allah, ki dubi wanda zai inganta rayuwarki, wanda ke kyautata mai zaton zai taimake ki, ba wai kuɗinsa ba abin hannunsa ba. Duk wanda kika aura domin kuɗinsa ko wani abin hannunsa, kuɗi za su iya ƙarewa. Allah ma da kuɗin ma zai iya bakanta miki, ya duba mummunan niyyar ki, ya hana ki moruwa da wannan kuɗin. Nawa nawa ne suka auri masu kuɗin amma suna cikin tashin hankali da bala'i da musiba. Wata ɗalibar mu take ba mu labari, take cewa ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ita burinta shine duk duniya ta auri mutum mai kuɗi da zai na sa ta a gaban mota, wai in an dawo daga unguwa kawai a hon ɗit, sai mai gadi ya taho a guje ya zo ya ƙofa zo su shiga. Ita abin da yake fin burge ta kenan. To kuma sai Allah ya azurta ta da wannan mijin sak. Za su tafi unguwa, ana dawowa sai a yi ɗit a buɗe mota. To ita kuma ɗayar yayar ɗalibar tamu, wallahi ustazu take aura, malamin islamiyya, na rantsi da Allah ko keke bai da shi. Gidan haya suke zaune, amma an ta je ta ga yadda yake taya ta aiki da ɗan wanke-wanke, si wasa si dariya, yana da lokacinta. Akwai ranar da ce wallahi wance da ana musanyen miji zan yarda mai musanye, ki bani naki in baki nawa. Da Allah kuɗi shine abin lura, shine jin daɗin aure, shine jin daɗin rayuwar duniya, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka darasin shine ki tsaya ki dubi miji na gari wanda zai inganta rayuwarki. Darasi na gaba shine fa in kina so ki ci gaba a duniya, in kina so ki abin alheri, in kin tabbatar alheri ne, to sai kin toshe kunnanki. Ba ruwanki da surutun mutane, ba ruwanki da maganan masu magana, butsuru ma da munafurce munafurce, ke dai inganta rayuwarki. Rayuwarki ke yi ta kankanki a duniya, kabarinki ke kadai ce, ke za a tambaya. In rashin lafiya ce ke kadai za ta wannan, kowa lafiya ta yi wa daɗi ba kamar ya mai ita ba. To in za ki biya surutan mutane da kunji kunji da munafurce munafurce da gulmace gulmace, ba abin da za ki aikata. Nana Khadija ta girme shi a al'adance, ko su a can ɗin ba lokaci mai tafasa abubuwan, ko su a can ɗin abu ne kusan ɗan gare bako wadda ka girma da shekara 15 sannan ka zo ka aure shi. Sannan a lokacin suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna mutunta shi, sun san amanarsa da wannan.
Amma ko su a lokacin kuɗi da abubuwa su ne abin izina, saboda daman an sa wa ɗan adam son dukiya. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, san dukiya a gazira ne, a halitta da ɗabi'ar ɗan adam ce. Sai iya tsoron Allahnka da tsantsaninka da taka tsantsaninka ne zai na sa kana fitar da dukiya daga ranka, ta yadda ba za ta yi ma sai tsara ba ta mallake zuciyar taka. To ko a can za su iya ana ta surutu, kai ku je yanzu duk girman Khadija ta rasa wanda za ta aura sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ban faɗa domin kaskantarwa ba, sai a babin tarihi da darasi. Suna ganin gashi saurayi mara aure, ba wani babba ba, ba wani mai faɗa a ji ba. Me suka ce? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Lokacin da ake saukar da alqur'ani wai sai suke me yasa ba a saukar da alqur'anin ga wani babban mutum a gari mai faɗa a ji mai kasaita ba, sai a je a nemo wani wanda ma ya mana kiwon dabbobi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Zancen capitalism suke ta yi dai, komai capitalism. To ko a lokacin abun surutu ne da abun kace nace, annan na Khadija sai ta ɓoye, sai ta ba zan ce kunna uwar shegu ba, sai ta yi tsit, ta yi gum, ta basar da su, ta watsar da duk wanda zai wani surutu. Ita dai tana da hadafi, ta samu wanda take so zai inganta rayuwarta, ta samu mutumin kirki. Saboda haka mu je zuwa mutanen garin Makka, matan garin Makka, ku shekara 100 kuna surutu, ni dai ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mutumin kirki ne, yana da amana, na samu abokin tafiya, mu tafi tare. Abu na gaba shine ki samu abokiyar zama ta gari, ƙawa wadda za ta taimake ki akan inganta rayuwarki da addinin Allah. Mu duba farkon al'amari wa na Khadija ta samu, ita ce Nafisa bintu Munya, ‘yar uwar Ya'la ibn Umayya sahabi. Ita ma ta musulunta, ta musulunta. Ita ta je ta kikkisa wa wannan. To dole daman dan adam sau da yawa in abu yana damunsa to yana da abokin sirri. To amma abokin sirrin nan ki tabbatar masoyi ne, ki tabbatar masoyiya ce, ki tabbatar masoyiya ce. A haƙuri wani lokacin ban da Hausa ba masoyi nake nufi ba, ki je kina gaya wa saurayinki sirrin gidanku ko wani abu, ba mijinki ba ne. An kuka bata zaki iya gaya wa 'yan garinku. Abin da nake fi ki samu masoyiya ƙawa ta gari wadda sirrinki baki alaikum, ba za ku gama magana da ita ba ta je ta faɗa wa ita ma wata ƙawarta ta, kuma za ta yi iya yadda za ta yi, ko iya karan kanta ne, iya taimakon da za ta yi miki kenan, sai inda ƙarfin ta ya ƙare akan buƙatar ki. Haka Nafisa bintu Muniya ta yi wa Nana Khadija, da ta ji buƙatar ta sai ta yi me? Sai ta yi tashi, ta yi ƙoƙarin da za ta yi ta samu manzon Allah sallama, ta haɗa abin da ta haɗa nan na alheri. To kin ga sai kin samu mai hankali. Da ba ta da hankali, ba ta san abin da take ba, wal iyazu billah, sai ta kai Muhammadun ba shi da kuɗi, ki ji fa wani ya zo neman ki auren ki kaza, sai ta kashe mata gwiwa. Amma ba ta yi haka ba, sai ta ƙarfafa mata gwiwa, ta nuna wannan abu ne mai yiwuwa. Ita na Khadija a yadda kisan ma take tana nuna abun ya ku abin nan zai yi, anya ku kaza. To assalamu alaikum. An ce lokaci ya cika, aini ka'ida ta ke. Alhamdulillah. Ya malin zakum Allah khaira, Allah saka da khairi, ya samu dace. Okay.
Darussan da ke cikin tarihi na Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko da suka ba da gudunmuwa da yawa a cikin wannan addini musulunci. Kasantuwar su waɗannan baƙin namu suna bisa hanya yanzu haka gaskiya za su tafi Katsina, kuma an ma a wasu ayyukan da za su yi kafin su wuce gida. Shi ya sanya karatun a taƙaice yake ƙwarai da gaske. Yanzu za mu gayyaci Malam, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya samu amfana da nasihohin da muka ci. Yanzu za mu gayyaci ainihin Sheikh Malam Anas Fage domin ya yi ta'aliki a kan abin da Malam Musa ɗan Kwano ya gabatar. Kuma daga nan insha Allah ta'ala za a sallame ku, da za mu ɗan wani zama a taƙaice a nan a kansu. Allah ya mana jagoranci kuma ya ba da ikon amfana da abin da za mu saurara. Sheikh, bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, wannan muhadara da ɗan uwa Malam Musa Muhammad ɗan Kwano ya gabatar, magana ta gaskiya darussan da suke cikinta da abin da ya gabatar sun wadatar da mu, da abin da ya gabatar sun wadatar da mu, Kuma na tabbata ko in kuka koma, in dai kun bi abin a nitse, za ku fitar da wasu darussa, domin lokaci ya cin masa bai ida fitar muku da darussa masu tarin yawa da suke cikin wannan rayuwa ta uwar muminai na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. To an ce zan yi ta'aliki, kusan ni gaskiya ba zan yi ta'aliki ba, don watakila garin ta'aliki sai a tada liƙi. Abinda zan iya yi yanzu kawai, abinda ya ɗauko na ƙarshe, darussan da suke cikin wannan ƙissar da ya ambata mana, shi zan kalla nima in ɗan zaƙulo mana wasu nima da na ɗan tsinta a cikin wannan darasi da ya gabatar mana. Allah ya saka mushi da alkhairi. A farko malam ya ambata mana cewa na Khadija attajira ce, ‘yar kasuwa ce. Wannan yana nuna mana halaccin mace ta yi kasuwanci. Mace musulma, Yahudawa da ‘yan kanzaginsu suna cewa addinin musulunci ya takure mace, ya hana ta ‘yanci, ya hana ta kaza, amma babu addinin da ya ba wa mace cikakken ‘yanci a nan take kuma ya tsare mata mutunci irin addinin musulunci. Da aka ba ta damar za ta iya yin kasuwanci, to amma abin da ya fi irin yadda ta yi ko irin yadda muke yi mu yanzu, matanmu za mu ga yanzu an bazama, duba da yanayin rayuwar da aka tsinci kai yanzu, kowa ta zama 'yar kasuwa. To ya za mu yi kasuwancin? Sai mu yi la'akari, ita saboda kamammiya ce, tsararriya ce, tana da dukiyar, bata ce bari in fita ai ta gogayya da ni da maza ba, ni ce yau kasuwar kaza, ni ce yau kantin kaza, ni ce yau ana ta gogayya. Sai ta nemo namiji, saboda wannan aikin namiji ne, kwarabniya da gogayya da faɗi tashi wannan na namiji ne. Ke mace, addinin musulunci ya karrama ki, ya ce ki zauna a yi gwagwarmaya a kawo miki. Saboda haka kuɗin nata ma da juyawa za ta yi, tunda ta fahimci wannan darajar tata, sai ta ce bari in nemo wanda Allah ya sa ya zama ɗan kwaramniyar, ya je ya kwaramniyar, ya je ya faɗi tashin, ya zo sai a raba abin na a bashi ladan shi. Saboda haka wannan fitar da mata suke yi yanzu da sunan ai ya halatta su yi kasuwanci, ai ta gogayya da maza, ana cakuduwa a kasuwanni, ana bangazar kafaɗin juna, wannan ya saba wa addinin musulunci, ba kuma ɗabi'a ce ta matan ƙwarai ba. Sai a kiyaye, in ta kama dole sai an shiga kasuwa, mata suna shiga kasuwa, amma ki iya ƙoƙari ki kiyaye darajarki da ƙimarki da mutuncinki. Sannan abu na biyu da zan ambata a cikin abin da na fahimta ko na ƙaru da shi a wannan kissar da malam ya ambata mana, malam ya faɗi wani ɓangare nata, bai faɗi wani ɓangaren ba. Halarcin mace ta ga wani mutumin kirki ta ce ina son ka da aure, ina so ka aure ni. E da nauyi mace ta ce ina son ka, e ba, aslan ba a saba irin wannan ba, amma in kika kalli girma da ƙima da ɗabi'u da halayya da abin da kike hange na alkhairin da za ki iya samu na sada ki da Allah da za a yi, to za ki iya. To a nan gurin sai kunyar na Khadija, kunyar macen ta yi aiki, ba ita da kanta ta tunkare shi ba, sai ta samu ƙawarta ta tunkare shi. To a nan gurin akwai wani ɗan jan hankali da nake so in yi wa ‘yan uwa mata su gane wani abu. Da yawa ana ƙalubalantar mu, mata suna ƙalubalantar mu, ko kuna jawo hadisin na Khadija ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yadda ya aure ta, amma ku wance ta ce wata ɗaliba ta turo ta ce tana son ku, ko kun noke kun kauce. Bambancin a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san na Khadija, ya san ɗabi'unta, ya san halayyarta, ya san komai nata, asali ma yana mata aiki. Ke kuma watakila ko ganinki bai taɓa yi ba, bai san ɗabi'unki ba, bai san halayyarki ba. Alhamdulillah kin yi abin da ya kamata, kin so alkhairi. To amma kuma kawai daga kin ce kina son shi kawai sai alkafira ya afka, bai san waɗannan abubuwan ba. Ai akwai matsala. Eh, akwai matsala. To wannan darasin yana da matuƙar muhimmanci. In Har kina ganin zaki aiki da irin wannan abin, karki kai tsaye yanzu. A cikin malamanku da suke da alaƙa da malam wanan da kika ji kina so, wanda ya san ɗabi'unki, shi sai a isar mai da saƙon, shi ya samu malamin, zai iya gamsar da shi abin da ke ba za ki iya gamsar da shi ba. In ma da matsala, watakila su za su iya tattaunawa, in wadda za a iya shawo kanta ne a shawo kanta, in wadda ba za a iya shawo kanta ba ne a yi haƙuri. Daga cikin darasin da na samu za mu iya fahimta a cikin wannan kissar da malam ya kawo, abin da malam ya ambata cewa yawanci mu yanzu mata da mazan ma duka an zama materialistics. Kawai me kake da shi, me take da shi, me zan amfana na duniya da shi. Da yawa mata yanzu in suna ma lissafin irin mazan da suke so, za ka ga na farko ba sa son wanda gidansa ma, ko da yana da gidan ma, ya zama na gidansa mai door ne. An fi son mai gate. An san bambanci tsakanin door da gate ko? Gida irin namu na ɗan ƙot, kana buɗe ƙofa ce haka ta ko mutum biyu watakila ba za su iya haɗuwa su shiga lokaci ɗaya ba, wani sai soro sai kawai a faɗa cikin gida. Gida mai door kenan. Shi kuma mai gate irin wanda Malam Musa ya faɗa, za a zuge ƙofa zu mota ta shiga ta ɗan jujjuya a ciki ta yi parking. An fi son irin wannan. Ku duba cewa a Nana Khadija tana da kuɗi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kalli wannan ba. Abin da ya kalla ɗabi'arta da halayyarta da mutuncinta da karamcinta da kamewarta. Shi yasa da aka zo gurin neman auren da malam ya ambata mana, Abu Talib ya tashi ya faɗi su waye su. Ai halayya aka faɗa. A lissafinta ba a ce tana da kuɗi ba a cikin lissafin, ko akwai? Tana da kuɗin ko ba ta da kuɗi? Tana da kuɗin, amma ba a kawo shi a lissafi ba, saboda ba a kallon wannan in kana so auren yayi ya me yayi daɗi. Sannan a ƙarƙashin wannan gaɓar akwai wani darasi mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu gane, cewa in za a yi aure ana so a samu auren da za a samu kwanciyar hankali, yana da matuƙar muhimmanci a samo 'yar manya, 'yar dattawa, shi ma a samu ɗan dattawa. Saboda me? Ɗan adamtaka, ɗan adam ajizi ne. Wallahi haka kawai wata rana zai gantsare miki rashin mutunci, duk nagartar shi kuma. Ina gaya miki wannan, kar ki ɗauka ya liman wane ko Ustaz wane ko ya sai dan mu na islamiyya shi ba zai miki ba daidai ba. Wallahi sai ya miki, zai miki na kuskure, zai miki na ganganci, da gangan zai miki rashin mutunci. To in ya zamana an yayi, an yi, kin yi, kun ba hanyar da ya kamata a gyara matsalar, an ki gyarawa, in yana da dattawan iyayen da yake jin maganarsu, ana kai maganar gabansu, za a magance matsalar. Amma in ya raina kowa, ba wanda ya isa a danginsu, yaya za a yi da ita kenan? Ba labari. Haka ke ma mace, in ka samu wadda ba ta da iyaye dattawa, mace, abinda na faɗa namiji zai iya yi, mata sun fi wannan abin. Ku yi haƙuri, kun san haka ne. Haka kawai mace, saboda naqisatu aqlin wa dinin, haka kawai wata rana za ta ce, "Kai, yau bari in gwada baban Sadiq." Ba baban Sadiq a nan ko? Sai bari in gwada baban Sadiq yau. Kawai sai ta ɗauko wani rashin mutunci ta gantsara maka shi. Haka kawai ana zaune lafiya, sai ta wai ita a tunaninta kawai gwada ka za ta yi, ta gaya za ka yi. Ni kowa ne in na mai kaza ya zai yi? Kawai abin da take so ta gani kenan. To in ta maka wannan rashin mutuncin, ya ci gaba da abin nan, ka bi da hanyoyin da za a warware. In ba ta da iya, akwai wanda wallahi ko labari ta ji za ka kai maganar gurin iyayenta, to za ta taka kanta birki, saboda ta san in aka je da maganar nan gurin manya ba za ta ji da daɗi ba. To mahimmancin samun gidan dattako a wajen aure yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Ko mutumin kirki ne, musamman mace, wanda ya fi tasiri a gurinta. Duk nagartan mace, in ya zamto iyayenta ba dattawa ba ne, sai kaga abin ya yi tasiri a jikinta a wani ɓangare. A mu'amalar da za ta ma wata rana, wallahi sai ta yi tasiri. Saboda haka yana da kyau a ringa mata ku zama nagari dan ku zama iyaye nagari ga 'ya'yanku da za a yi alfaharin an auri 'ya'yansu. Sannan kuma ku in za ku yi aure, maza ku yi ƙoƙari bayan nagartan mace ku duba iyayenta. Daga cikin darasin da na samu a cikin wannan ƙissa, Ta Nana Khadija da malam ya ambata mana, malam ya kawo mana batun yadda ba a ɗau lokaci ba wajen soyayya, wata 2 da kwana 10 ko 15, wata 2 da kwana 15. Yanzu sai kaga ana soyayya tsakanin mace da saurayi da budurwa sai a yi shekara 10. Sai ka zo ya buga misali, kai a yi kan unguwa kaza ba masoya waɗanda suke buga soyayya, ake buga love irin wani da shekarar su 10 fa tare. Kuma yawanci irin waɗannan ɗin da aka yi waɗannan shekarun, wallahi ana yin auren yake mutuwa. Kun san dalili? A ƙa'idar shari'ar musulunci dama ba a yin soyayya kafin aure. Ku kiyaye wannan abin da nake faɗa, ba a soyayya kafin aure. Saboda in dai za a yi soyayya kafin aure, to sai an yi ƙarerayi da za a gina rayuwar akan zato. Daga an je zaman auren kuma sai a ga saɓanin abin da aka gina rayuwar, sai matsala, sai a rabu. Me ake yi kafin aure? Eh, na ji ina son ta, ta muni. Eh, na ji ina son shi, ya muni. Sai a fahimci juna, sai a yi aure. Ana yin soyayya ne bayan aure. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Bayan an yi me? Ko bayan an yi auren ne ko kafin a yi auren? Bayan an yi auren ka samu nutsuwa da ita, sannan ne waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya da tausayin juna a tsakaninku. Saboda haka soyayya ana yin ta ne bayan aure ba kafin aure ba. Kawai dai ana so a samu a ranka kana son ta, ita ma tana son ka. Shine fankihu ma qabalakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi, waɗanda kuke so, waɗanda suka burge ku. Shi yasa idan muka kalli tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi, an rawaito mana soyayyar da ba za ka taɓa samun ta a wani fim ko a wani littafi na soyayya yau da ake karanta ba da yake gurɓata tarbiyyar mutane. An buga soyayya, amma duk za ka samu ne an yi ta ne bayan an yi aure. Saboda haka mu riƙe wannan ka'idar bayan Allah. Duk wanda ya zo gurinki, to kar a wani ɗau lokaci, kawai mu fahimci juna, ga ɗabi'una ga ɗabi'unka, na gane zan iya zama da kai, in ka ji za ka iya zama da ni, a wuce gurin. Daga cikin darasin da na samu a cikin wannan lacca da malam ya gabatar mana, malam ya ambata mana wani abu mai muhimmanci. Lokacin da Nana Khadija ta ji tana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ta sa aka je aka mai magana, shi ma ya ji eh yana son ta. Zuwa ya aka ringa chatting, aka ringa hira, aka ringa lobayya, aka ringa abin nan. A zuwa ya samu manyan shi. Ina fata an gane, manyan shi. Saboda haka duk wanda ya tare ki ko ya zo gidanku ko ya turo miki da sako ko ya kira ki a waya, wallahi kin min ina son ki, nayi kaza, nayi kaza, na haka ne, eh to ka turo manyanka. Kar ki yadda a fara mu'amala ba a turo manya ba. Yana daga cikin babban kuskuren da iyaye suke yi. Alhamdulillah akwai iyaye a nan gurin, za ki ga sun zo ana ta rigima da iyaye da ‘yarsu a kan sai ta rabu da wani, saboda iyayen sun gano ba mutumin ƙwarai ba ne. Yarinyar nan ta kafe ta nace, ƙarshe za ta iya guduwa daga gida, saboda ana ƙoƙarin raba ta da, sai ka ringa mamakin ya iyayenta da suka mata kaza, suka mata kaza, suka yi mata kaza, suka yi mata kaza, amma ta zaɓi a rana tsaka akan wani ƙato ta rabu da su ta bi shi ko ta saba musu. Wai mai dalili? Shine kun kauce wa koyarwar addini. Tun farko a ƙa'ida in mutum ya je yana son ƴarku, ba zuwa zai yi zance gurin ta ku bashi su ta soyayya ba. Yana zuwa in kuka fito kowa gan shi akai ya haka, je ka turo mana manyanka. Wanda a ƙa'ida ma kafin ya zo ɗin sai ya nemi izini. To wajen neman izinin matan kafin ya zo ya hure mata kunne, saboda Allah ya halicci mata da rauni. Wallahi matasan kuma yanzu Allah ya sa musu wani sihiri a harshe, wallahi sai ya hure mu kunnen ƴaƴanku. To kafin ya kai ga fara hure mata kunne, bai ma zo ba, ya nemi izini, sai ku ce to ɗan dakata mu yi bincike a kanka. In kuka gano wanda za a iya ba shi dama ne, sai ku ce to an baka dama ne ka. In ba wanda za a iya ba dama ba ne, sai ku saita mai hanya, bai ma zo ba balle har ya zuge ta. To amma kun bar shi ya zo da Da daddare, ya zo da yamma, ya zo da rana, ya bugo waya, an kwana ana chatin, an yi wane ne, ya gama hure mata kunne, rana ɗaya ku ce ya rabu da ita, rabu da shi, wallahi ba zai yi ba. Ko ba dama ba musulunci ba ne, ina ba ta an gane. So da haka ku lura da wannan gabar, manyan sai ya turo, duk mai son ki da gaske kar ya bar magana tsakanin ku ke da shi, ya sa me, ya sa manya. Sannan daga cikin darasin da na samu a cikin wannan karatun da Malam Musa ya mana, lokacin da aka zo batun ɗaurin aure, ya ambata mana cewa akwai tazarar shekaru tsakanin Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta girme shi. Duk da ko a wancan lokacin ɗin malam ya ambata ana ganin abun baƙon abu, bai cika faruwa ba, bai cika faruwa ba, balle ko mu anan yanzu aka zo da kai ya kaza ya kaza kaza, babu laifi. Kar ku ji wani abu in dai an kalli addini da kyawawan ɗabi'u ne, ba wani abu ne. Yawancin iyaye mata na namiji su suka faɗa da wannan abu, sai tana ganin za a ringa surutu in an je a ringa ganin ya auri sa'ar babashi, sai kaga uwa ta hau dokin naƙi, ita bata yadda ba, wannan tsohuwar ina za ka kai ta, ai ta fi ka wayo, ai ka baiwar Allah ki yi haƙuri, in dai mutuniya arziki ce ke ma za ta zama alkhairi a gare ki. Sannan akwai mahimmancin mai da'awa, ai annabi mai da'awa ne, shine limamin masu da'awa ko? Mai da'awa ya samu mace mai hankali da ta mallaki hankalinta sosai, musamman a farkon lamarin da'awar shi. Saboda in ya samu yarinya mai ƙananan shekaru za ta birkita mai lissafi, za ta birkita mai lissafi. Yana da akwai sirri mai girman gaske, ba lokacin da za mu iya fito da shi wajen samun babba. Akwai yadda annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ya fito da hikimar yin hakan. Sannan a ƙarƙashin wannan malam ya ambata mana tsawon shekaru barkatai da annabi ya da Nana Khadija bai mata kishiya ba. Shekara 25 ba a mata kishiya ba, sai da ta mutu ita kadai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba taɓa rawaito gurin da ita ta ce gaskiya ni fa ba na son kishiya ba, babu wannan gurin. Wallahi na sha gaya wa mata, akwai yanayin mu'amalar da za ki yi wa namiji zai yi wahala, ban ce ba zai yi bayanki, amma zai yi wahala ya iya karo miki kishiya, zai yi wahala. To amma mu yanzu yawancin matanmu Yahudawa da 'yan kanzaginsu sun zige su da yawan abu da addini ya koyar da za ki yi wa miji wanda amfanin shi kanki zai dawo, sai ya ce haba zai raina ki. To amma rage darajar ki ma kenan, kamar ke a ce ki an mai da ke baiwa kenan, an mai da ke kaza, an zige mata, karki kaza, karki kaza. Kun san kwanakin baya wata matsala da aka ɗauko wani shiri da ake a Arewa 24, wasu da suka tattauna cewa wai mace akan gaisuwa mace ba za ta gaida miji ba, to shi ya zo ya gaida ita mana. Aka ringa tattaunawa a social media akan wannan matsalar, wai ai ba inda ma aka ce mace ta gaida mijinta, ƙarya ne. Ku tambayi iyayenmu, kar ma ku je ga annabi da sahabbai da waye, iyayenmu da kakanninmu ku tambaye su ku ji wace irin mu'amala suke yi wa kakanninmu mazaje da iyayenmu mazaje, shi yasa suka yi lasting a gidajen aurensu. Da yawa fa iyayenmu da kakanninmu da suka yi aure ban san wani abu so ko soyayya ba, haɗa su ma ake yi, amma sun yi rayuwar aure mai daɗin da tafi takuku da ake yin soyayyar. Me yasa waɗancan abubuwan da suke yi ku kuke ganin yau an ƙasƙantar da ku ne, an bautar da ku ne? Yahudawa ne wallahi suke so su zige ku. Ya kamata ku gane wannan gabar. Sannan daga cikin gabar da take ƙarƙashin wannan, Nana Khadija daga cikin abin da ya bata wannan abin, duk wani tashin hankali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, daga ya dawo gida shikenan temperature za ta yi ƙasa. Wannan kuma yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarki da mijinki, yana daga cikin abin da zai sa ba zai sha'awar ƙaro wata ba. Mijinki ya yadda a ran shi cewa da hayaniyar da ya ɗebo a waje yana zuwa gida ta sauka. Amma yanzu yawancin mazaje muna hira da su, muna tattaunawa, muna ji, muna gani, babban tashin hankalin shi ma lokacin dawowa gida ya kusa.
Saboda bala'in da zai zo ya tara a gida. Ya fita waje an yi bala'i, an zage shi, an ci mutuncin shi wajen nemo abin da zai kawo miki. Wani ma sai an yi kokawa, ya yi gumi, ya abin nan, amma kuma ya dawo gida zai gamu da bala'i da musiba. Abin da ya kawo za a raina. Abin ta ya kike tsammanin wai hankalinsa ba zai yi kan ya tafi tunanin watakila in na je na auro wata in samu sauƙi a wurinta? To wannan point ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan daga cikin darasin da na ɗauka, malam ya ambaci wani ɓangare, duk abin da mijinki yake yi in dai ba saɓan Allah ba ne, ya zama na ke ce mutum na farko da za ki ƙarfafe shi, ki ba shi ƙwarin gwiwa akan wannan abu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan abu, ita ta fara imani da shi, sannan ta ƙarfafe shi, ta fito mai da wasu kyawawan halayyarsa. Ko da mutum yana jin yana da wani naƙasu, ke tuna mai a kana fa kaza, kai da kake da kaza, kai da kake da kaza. Bari in dan baku wani misali da ya faru a kai na jiya. Hajiya mai ɗakin gabas, ni kun san akwai ɗakin gabas akwai ɗakin yamma. Hajiya mai ɗakin gabas ta ga na sa wani ɗan bidiyo da aka yi mana da su malam, muna tare za mu taho nan garin, sai na ɗan ɗora shi a status, sai mai ɗakin gabas ta gani. Mai babban kujera, uwar gidan sarautar matan. Eh, sarautar matan. Kun san da yake kanwa Malam Abdallah ce, yana bata wasu 'yan sirrika, tana ɗan abin nan. Sai ta ce gafa a bidiyon fa akwai Malam Musa ɗan Kwano, akwai shi kansa yayanta Malam Abdallah, akwai ba Malam Muhammad Salis Almisri a bidiyon. Amma da ta gani, ni na san abin ba haka yake ba, amma na ji daɗi. Shi yasa Annabi ya ce irin wannan ƙaryar ta halatta tsakanin miji da mata. Sai ta ce kai, wallahi wallahi duk kafi su kama da malinta da kimar malinta a wannan abu, kaga yadda kai. Sai na ɗan ji daɗi, na ce kai hajiya, gafawa ne gafawa ne, ce wallahi duk Allah duk kafi su, wallahi na ji daɗi. To ki ringa irin wannan abubuwan, ki ɗan ɗauko wasu abubuwa, kai da kake da kaza, ni ma sai da ta lissafa wani abu, kai fa kaza, kai fa kaza, kai ba zan gaya muku ba. Eh, wannan wani abu ne na abun nan. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. An nuna min lokaci yayi, za mu takaita a nan. Wallahi wannan kissar akwai darussa, ni a iya zaman nan da aka yi ban gaya muku rabin abin da na samu ba. Malam bai gaya muku 1 bisa 10 na abin da ya fitar na darussan da suke cikin kissar ba. Ke ma, ke ma, shi ma, ita ma, kowa in ya tsaya ya nutsu zai iya gano wani abu da mu ma ban faɗa ba. Kuma haka ake son ɗaliban ilimi. Yanzu ki je ki wasa ƙwaƙwalwarki, ki tuno kissar daga farkonta zuwa ƙarshe. In kika tuno sai ki ɗau biro da takarda ki ce ni ma bari in yi ƙoƙari in ga wace sabuwar fa'ida zan fitar da na ƙaru da ita a cikin wannan abun. Na ji daɗi da na ga tunda ana laccar na hangi wasu da ƴar takarda da biro suna jotin. Ina son ga haka, wannan yake nuna ɗaliban ilimi ne, kuma suna so su yi dabtin abin da ake yi don ya amfane su, su je su yi amfani da shi. Amma yan a tashi in an ji a ce in Allahu akbar, in an faɗi wata falala ce in Allah ya samu a danshin su, kai haba hajiya, danshin su sai kin yi aiki irin nasu, ko da ba za ki iri ɗaya ba, yi ƙoƙarin kwatantawa. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ba dan waɗannan malamai masu albarka suna cikin uzurruka ba, kuma suna da wasu hidindimu a gabansu, da sai a yi ta tayi har azhar wallahi. Saboda lakcocin ko kuma in ce darussan suna da matuƙar fa'ida da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma musamman abin da ya faranta mana rai, yadda kuka amsa gayyata, kuka haɗu, kuka taru sosai, taruwar da ba ku taɓa yin ma irin ta ba a cikin karatukan da ake ma mata a keɓance. To amma dai duk da haka ne, insha Allah wata rana za a samu wata damar za a gayyato wasu daga cikin baƙi irin waɗannan su zo su gabatar da lacca a lokaci wanda yake wadatacce. A waɗannan malamai cikin abubuwan da suka tattauna na darussa, akwai wani ɓangare mai muhimmanci ƙwarai da gaske wanda ya kamata a ce kun mai da hankali shi ma a kan shi. Na san da yake kusan babu wadataccen lokaci ne, shi yasa ba a samu damar tattauna wannan ɓangaren ba. Shi ne janibin tarbiyya. Wasu lokuta mukan bar ya, ko kuma in ce mata sukan saryantar da tarbiyyar 'ya'yansu wani lokaci a hannuwansu, wani lokaci kuma sukan kai 'ya'yansu riko hannun wasu su kulan musu da su. Sai wannan ya bayu zuwa ga ainihin tarbiyyar yaran ta lalace, ta kurkurce, har su kasa samun ainihin tarbiyya irin ta addinin musulunci. Wannan babban haɗari ne. Fitina na Khadija, kamar yadda kuka sani, dukkan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ta haife su, banda ainihin Ibrahim ko? To, kun ga sun samu tarbiyya hannunta da kuma hannun manzo Allah sallallahu alaihi da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka zama nagari. To abin da nake so in ce shine, nan garin mu na Dutsen Ma, kowa yana sane da labarin abin da ya faru a wacce unguwar ta Lungun Loma, wanda wata mata ta ɗauko ɗanta ta ba da riko, kuma sai aka ba da shi hannun ɓata gari. Matar da aka ba riƙon sai kasance ana tsammani, ba a tabbatar ba, tana amsar riƙon ‘ya'ya ta yi ainihin sihiri ko asiri ko tsafi da su. So da haka wannan yaro ta je ta ɗaure shi a cikin ɗaki, aka ɗora mashi igiyoyi a hannunsa na dama da hannun shi na hagu, aka rataye shi. Kwanan shi 4 yana ɗaure, bai ci komi bai sha komi ba. Allah ya sanya da sauran rayuwar shi. Aka ji gurnanin kukan shi a bango, makwabtan gidan suka ji gurnanin kukan shi a bango, suka je suka ga mai yan banga, aka zo aka balle ɗakin, aka fitar da shi, aka kai shi nan General Hospital Dutsen Ma, aka yi ta bashi magani. Wanda kun ga daga baya aka bincike aka gano cewa yara wajen uku ko huɗu suka mutu ta wannan hanyar, wanda ake kyautata tsammanin tsahi ake da waɗannan yaran. Wannan kun ga sharrin rashin kula da tarbiyya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu thumma yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun 'alayha illa harrama Allahu 'alayhi aljanna, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da Allah zai bashi kiwon abin kiwo, ƴaƴa ne ko kuma talakawan da suke ƙarƙashin shi ko duk wanda yake ƙarƙashin kulawar shi, sa'an nan ya mutu yana mai yin algushu akan wannan kiwon da Allah ya bashi, ba sai Allah ya haramta mashi aljanna ranar tashin kiyama. Saboda haka mu tashi tsaye mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu don Allah, mu ba su kulawa mai kyau ta gari. A yanzu mun kawo ƙarshen wannan tattaunawar, amma an roƙi alfarma duk da baya cikin protocols na abin da aka tsara, amma kuma abin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai saƙo wanda Dr. Abdallah yake so ya isar gare ku da kuma ainihin shugabannin ita wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda kuma saƙo ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu ba shi minti 2 zuwa 3 kacal ya isar da wannan saƙon, sai mu yi addu'a mu sallame ku don za mu ɗan zauna mu tattauna a taƙaice.
Akwai da wasu minti suna buƙatar bayani, su shugabanni za su bayani.
To, sannan kuma bayan ya gabatar, za mu ba ainihin su shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka mutum ɗaya ko biyu domin su ainihin yi jawabin godiya, sa'annan sai a sallame ku. Muna gayyatar ainihin Dr. Abdallah ya matso don ya gabatar da jawabin shi. A Sheikh, ko ya fita? To akwai tambayoyi da aka rubuto wanda ya kamata za mu gayyato Al-Misri don ya iso ya amsa mana waɗannan tambayoyin insha Allah. Akramukallah, bismillah. Ah, sorry, Malam Musa. Eh, bismillah Malam Musa, afwan. Eh. Tambaya ta farko malam ita ce, ina da tambaya malam da Allah, ta yaya zan bi gurin tarbiyyantar da ɗiyata mace wacce Allah ya bani?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To wannan tambayar ta zo akan gaba domin malam ya riga yayi bayani a taƙaice, amma abin da zaki shine ki dora ta akan tarbiyya ta addinin musulunci. Ba za kuma ki iya dora ta akan tarbiyya ta addinin musulunci ba face sai ta hanyar ilimi. Ke ma ki ilimi, sannan ki kula da ilimin ta na addini, musamman ilimin addini. Ilimin addinin nan shi yake ba wa mutum tarbiyya, yake gina zuciyarsa da kuma ainihin ruhinsa. Don haka ki dage mata ta yi ilimin addini, sannan duk wani ladabi da kika sani na musulunci sai ki ƙoƙarin dora ta akai. To ba za ki samu haka ba sai ke ma kin yi ilimin addini, ke ma ki dage da zuwa makaranta, sannan ita ma ki sa ta a makaranta. Kuma malam yayi bayani akan tarbiyya.
To, mai tambaya ta biyu tana maganar ta yaya za ta mu'amalanci ko za ta warware matsalar mijin da baya barin iyalan shi su tafi makaranta su nemi ilimin addinin musulunci.
Na, to Allah hakika Allah madaukakin sarki ya dora mai nauyin ya kula da hakkin iyalansa ta fuskar ilimi. Galiban abin da muke ɗauka a yanzu yake kuma ƙara rikitar da mu da lalata mana rayuwa da samu a wahala shine kamar Allah madaukakin sarki kawai ya ɗora mana zallar abin da ya shafi gina gangar jikin iyalanmu ne, wato ciyar da su. Ai ina ciyar da su, ai ina musu tufa, na gama musu komai. Wani aka yi masa magana akan ilimin iyalansa da tarbiyyar sai ce a da cin su zan ji ko da ilimin su. To kuma ilimin ya fi matuƙar muhimmanci. In za ka ciyar da su ka ajiye musu gabaki ɗaya gonakin dutsen ma in an gama girbi, ka ba su duk abin da suke buƙata na tufafi, to in baka gina ruhinsu ba ta fuskar kai su su yi ilimin addini, to za su zame ma matsala ne kuma a ranar lahira ka fi matsala mafi girma sama ma da a ce ka ba su ilimi ka kuma tozartar da ainihin ciyarwarsu, duk da cewa shi ma abu ne mai laifi. Saboda haka mazaje da suke hana matayensu zuwa neman ilimi suna kan kuskure. In ba za ka barta ta je makaranta ba ne, to kai zauna ka karantar da ita. Allah ya ɗora ma wannan nauyin, tilas ne, wajibi ne a kanka. To mijin da yake hana iyalinsa zuwa makaranta ya kamata ta yi masa magana a hanyar da zai fahimta, magana ta lallami da girmamawa, ta nuna mai hakkinsa, hakkin da ke kansa na cewa lalle lalle ya sata a makaranta ta je ta ilimin addini. Idan kuma ya ƙi tayi tayi, to za ta iya tura abin zuwa ga magabata. Su kuma magabata za su kira shi su yi masa magana. Shi yasa ake magana daman gidan dattijan. Ta fito misali a gidan ilimi, ta fara makaranta tana yi mala Allah aka yi mata aure. Ina maganar makaranta, ina maganar ilimin addini, domin ita ma a kanta take yin tambayar. To la'alla kaga shi karan kansa ba zai so ya datse ta ba, ya san gidansu gidan ilimi ne ma ba za su saurare shi ba akan a ce ya hana ta zuwa neman ilimin addini, tunda shi neman ilimin addinin nan baya karewa, kullum a cikinsa ake har zuwa ga mutuwa. Saboda haka idan yana fakewa ne da cewa aikin yi islamiyya, sai ki ce ina da buƙatar ilimin nan kuwa, ina da buƙatar ƙarin sa, ai ba a gama shi, me muka sani har yanzu, ta hanyar lalaba da bi a hankali har ya fahimta. In bai fahimta ba kuma kina da kishirwar buƙatar ilimin, musamman ilimi wanda yake na farilla na wajibanki da zaki addini da shi, to zaki iya samun magabata ki musu bayani, ki ce a da Allah a roƙi wane ya ban na zuwa neman ilimi, amma shi ya sani cewa hakkinsa ne lalle lalle ya karantar da iyalinsa, ya ba su ilimin addini, in ba haka ba kuma Allah zai kama shi. Assalamu alaikum.
To malam, sai tambaya ta biyun ƙarshe, wannan take cewa tana zaune ko kuma in ce suna maƙwabtaka da ainihin wasu baƙi da suka zo da wasu gurɓatattun tambayoyin abu su haka. Wasu baƙi ne da suka zo da ainihin gurɓatattun ɗabi'u da halaye. Waɗannan baƙi kuma galibinsu daga wannan makaranta ta gwamnatin tarayya ta Federal University Fuduma. Suna sanya kaya na tsareci kuma suna yin abubuwa dai na fitsara a cikin unguwa da sauransu, kuma ita tana zaune a cikin irin wannan wuri. To ta yaya ya kamata ta ainihin kare kanta da 'ya'yanta da iyalanta da kuma tarbiyyar da Allah ya ɗora mata ta fuskar abin da ya shafi zama a irin wannan wurin?
Eh, to galiban daman irin waɗannan makarantu tunda ba Allah aka sa a rai ba, ba kuma Allah aka sa a gaba ba, kuma shi aka fuskanta ba, duk neman duniya ne. To wance za ta zo daga kudancin duniya, wance za ta zo daga ina ne, wannan zai zo daga ina ne, kowa da irin lalatacciyar tarbiyyarsa. To lalle lalle daman shi yasa ake kira ɗan irin waɗannan makarantun sun shigo gari, to sai an dage da wa'azi da karantarwa da ɗora mutane akan tarbiyya sosai da sosai. Saboda suna zuwa da bala'ai da dama, ci gaba ne a gari ana faɗa, amma galiban ci gaba na duniyance. Za ga sun zo da wasu lalatattun ɗabi'a, da ba a san ɗabi'u, da ba a san kaza ba sai da makarantar ta faru, da ba a san kaza ba. To kaga wanda wannan cutar da mu suke, tunda ko ba daɗe ko ba jima dai mutuwa za mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kowanne irin amfani za su kawo mana a duniyance in har za su lalata mana tarbiyya da addini, to mu wannan ba sunansa ci gaba ba, sunansa ci baya. Saboda haka abin da za ta yi a karan farko, in tana damar yin nasiha, mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ta fuskar ta yi nasiha, in tana da damar da za ta kawar da abin, ta kawar da shi da hannunta, ba ta da wannan ikon, ba shugaba ba ce ita, ba jagora ba ce. To in za ta yi nasiha, ta yi kira, ta yi wa waɗanda suke tare da irin wannan munanan ɗabi'u, musamman ma in musulmai ne, ta ja hankalinsu su daina kaza, su daina shiga banza, su daina kaza, ta yi musu nasiha. In ba za ta iya ba, za ta ƙi abin a zuciyarta, sannan kuma za ta kare kanta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Iyalanta da ƴaƴayenta maza da mata za ta na ƙoƙarin nuna musu wannan abin da ake fa ba abu ne mai kyau ba. Tunda Allah ya yi sai ta zauna a wurin, ba ta da damar tashi. Yau da namiji ne ma yana da damar tashi, za a iya cewa in ana yin barna da wata matsala a unguwa, to sai ka tashi saboda tarbiyyar iyalanka, sai ka siyar da wannan gidan, sai ka koma can inda zaka je ka yi addinin ka kalau, sannan tarbiyyar ƴaƴanka ta ainihin wanzu kalau. To in mutum bai da wannan damar, dole dole bayan da ya iya sai dai ya zauna a cikin su.
To zai na nuna wa 'ya'yansa hatsarin wannan al'amarin. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Alhassan ya ɗauki dabino na sadaka, kama hannunsa yana yaro ma ya hana shi, ya ce a aje mu ba ma cin wannan, ba ta halatta a gare mu ba. Saboda haka za ana nuna wa yara abin da zai zama musu illa a tarbiyyarsu da addininsu, a ce kaza babu kyau, in kun ga su wani sun yi kaza, saboda dole suna gani, kuma wannan abin yana shiga zuciyarsu ne, za su iya tasowa da shi. To kar a ce ai yara ne ba su isa su gane ba kaza kaza, in bai isa su gane ba wani lokacin zaki mamaki. To saboda haka a tsawatar da su, a faɗa musu cewa wannan abubuwa da wani suke yi na munanan ɗabi'u ba abubuwa ne masu kyau ba, mutum ya kare kansa. Sannan kuma inda damar yadda za a iya mu'amalanta su wa'yancan, a yi ƙoƙarin jawo su a jiki, ana gaya musu Allah, ana musu nasiha, sai a yi. In kuma babu dama sun fanɗare, to sai a yi mai, sai a yi watsi da su, a rufe ido, a kawar da kai, kada ma ana sauraron su. Annabi sallama yana cewa kada wanda ya ci abincinka sai mumini, hadisin al-Imam Tirmidhi. Sannan Annabi sallama yana cewa abokin zama na gari misalin sa kamar mai sayar da turare ne, mugun aboki kuma kamar makeri ne wanda zai iya kona ma tufafi ko ka samu wata matsala a tare da shi. Dan haka kula za a yi, ita tarbiyya daman ba abu ne na kwance ba, ba abu ne na zaune ba, abu ne mai wahalar gaske, sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Ba farawa ake dan an yi shekara ɗaya ba ta yi ba, shekara biyu a watsa, a'a, har a koma ga Allah za a yi ta tarbiyyantar ƴaƴaye. In mace ce, hakki mata aure, bayan kin mata auren ma kuma kina bibiyar ta a gidan miji. Saboda haka jajircewa kawai zaki ki sa ranki a ranki cewa tunda waɗannan mutanen suna nan, to ni ma ina nan, suna kan hanyar bata, suna kan hanyar lalatacciya, ni kuma ina kan hanyar daidai. To in ba su gajiya ba, ni ma ba zan gajiya ba, zan na tunatar da ƴaƴayena, zan na musu nasiha, zan na ɗora su akan ladabi. Wannan shine abin da za a yi a taƙaice insha Allah.
To tambaya ta ƙarshe, domin dama tambayoyi biyu suka rage, ɗaya dai fatan alkhairi ne da addu'a. Tambayar ta ƙarshe wacce take ainihin ta rage mana yanzu ita ce wadda take cewa tana tare da mijin da baya da halin da zai iya biyan kuɗi a yi mashi wanki. To sai ya umarce ta wasu lokuta don ta yi mashi wankin. Ita kuma sai ta ce to ai ita ba a auro ta ba don ta dinga yi mashi wanki. To wai wannan maganar da take faɗa laifi ne ko ba laifi ba ne ba? Tana so da Allah ya bata bayani don ta sani. Anas na so ni ma ya amsa wannan tambayar. Na waiwaye ga na ga ban gan shi ba. Amma dai mallam ai ka wakilci. Wato a saurara. Eh. Mace ce ta take neman ƙarin bayani akan cewa mijinta yakan umarce ta ta wanke mashi tufafinsa a wani lokuta. Shi saboda baya da halin da zai na'am yau wato ga Malam Anas ya dawo. Malam Anas, bismillah. Tambaya ce ta ƙarshe wacce muke jira dama ka zo zaka amsa mana ita. Wato abin da ke faruwa shine tana auren wani miji ne wanda baya da halin da zai iya ainihin ba masu wanki kuɗi su wanke mashi tufafinsa. To sai yake umartar ta da ta wanke mashi tufafin a wasu lokuta ko da ba kowane lokaci ba. Ita kuma duk sadda ya ce ta wanke mashi tufafin sai ta gaya mashi magana marar daɗi cewa ai ita ba a auro ta ba don ta yi wanki, saboda haka ba za ta yi ba. To shine take so ta ji shin ba ta da laifi a wurin Allah wannan magana da take faɗa, ko kuwa abin da ya fi dacewa ɗin shine ta yi wankin. Tana neman ƙarin bayani.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tana da ƙaton laifi a gurin Allah subhanahu wataala. Ba laifi ne da ita ba, ƙaton laifi ne da ita. Bari in tambaye ku, kun san ana ba da amsa da tambaya. Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Ai amsa ya bayar, ba wai tambaya ce, amsa ce amma asalin tambaya. Idan babanta ya ce ta mai wanki, ta faɗi wannan maganar da ta faɗa wa mijinta, ta yi laifi ko ba ta laifi ba? Kun yadda ta yi laifi? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi aure ba wanda ya kai mijinta girman haƙƙi a kanta, har iyayenta. Har iyayenta. To da wannan za ki iya ba kanki amsa. Wallahi ‘yan uwa, ku gaya wa kanku gaskiya. Yahudawa sun yi tasiri akan matanmu. Ai da kamar yadda na faɗa, ki tambayi babarki ko kakarki, in ma babar ita ma an ɗan wanke mata abin nan, je ki zauna da kakarki, ki tambaye ta, su suna barin ma mazajen nasu suna da kuɗin su ɗauka su kai wankin. Su ai ganin suke kaskanci ne ma a gurinsu A ɗau kayan mijinsu a kai waje wanki. Shi yasa suka zauna lafiya. In akwai takura, karki bari, in kin san ba shi da halin, ai yau ce kuma ba tafi ƙarfin kowa ba, karki bari su taru. Daga ya cire a wanke. Ni wallahi mun yi lokacin da matata da na gaya muku wannan, zan iya biyan kuɗi a man wankin, in na haɗa kayan zan kai wanki, fafur muke yi da ita ta rigima akan me amfaninta, ce a ba wannan ne aikinki ba. Na san inda in ba damar yana cikin aikinta, yana cikin dutinta. Aikinta ne in fita in sha wahala, duk bala'in da zan shiga in shiga in nemo mata ta hanyar halali, in kawo mata, in ɗauɗawainiyar rayuwarta, cinta, shanta, gurin zamanta, asibiti, ilimi, wa komai yana kaina, ni in je in yi waccan wahalar. Sai ta ce annabi ya ɗora mata aikin gida, wannan yana cikin aikin gida. ‘Yarsa fa duk matsayinki auna kanki da Nana Fatima. In kyau ne kin kai ta? Da Allah ta kai Nana Fatima kyau? In asali ne iyayenta manya ne, sun kai baban Nana Fatima? Balarabi ya ce fa fara zuƙeƙiya gashi har gadon baya, mai kama da manzan Allah. Kun san dai Allah bai taɓa halittar wanda ya kai manzan Allah kyau ba. To ita kama take da manzan Allah, hatta takunta irin takun manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da aikin gida ya mata yawa har tana kanta, aikin gida ya yawa, ta zo ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce manzan Allah, na ji an kawo wasu ‘yan mata bayi, a ɗan bani wacce za ta ringa taya ni aiki, aiki yayi yawa wallahi, irin abin nan na mata, aiki kamar ya kashe ni, aiki kamar kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ki gida, zan zo. Je ki gida. Akwai ma'aikatan da zai iya bata su mata aikin. Sai ya bari tana gida tare da mijinta akan shimfiɗa ɗaya, ya shigo ya zauna a tsakiyarsu, ga mijin ga matar. Ya ce ba zan gaya miki abin da ya fi abin da kika nema ba, in baki abin da ya fi abin da kika nema mana. Sai ta ce gaya mini. Ce kawai in kika zo bacci ki yi wannan azkar ɗin, ki karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Sai ya ɗauke tunaninta daga duniya, ya mai da tunaninta zuwa ga lahira, ya haɗa ta, ya sada ta da Allah. Su kuma wannan Yahudawan so suke su raba ku da Allah, su haɗa ku da duniya. Sai ai ta zige ku, ai ta zige ku, ai ta zige ku. Ya za ki yi kaza, an mai da ke baiwa, an mai da ke kaza, an mai da ke kaza. Dan Allah inna na Fatima za a gaya mata waccan wace ke? Ki gaya kanki gaskiya fa. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na san kin yadda sun fiki, sun fiki komai da za a faɗa na mace. Amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da na Khadija ta bar duniya, yana daga cikin abin da ya sa a annabi bai yi wa na Khadija kishiya ba, ban ambace shi ba a cikin darasi, amma a shay'u bi shay'i yuzkar. Yanzu ga gaba ta zo zan faɗa. Tana da kuɗi, shi kuma bai kai ta kuɗi ba. Tana yi mai ɗawainiya da dukiya, amma bata taɓa mai gori ba, bata taɓa nuna kuma ta rasa wani abu na buƙatar rayuwar duniya ko na ƙyalƙyalar rayuwa ba, bata taɓa nuna mai sha'awar ma wannan abubuwan ba, saboda ta san baya da damar da zai yi wannan, kar ma ta faɗa ya ji ƙaiƙayi, ya ji damuwa a ran shi. Duk abin da ta san zai ji ba daɗi ma nesa take. Ragowar mata bayan ta bar duniya ya auri matan, sai suke ganin a'a, matan sarki kaza ga irin walwalar da suke yi, a sa zinare, a yi wane ne, a yi wace tsiya ce. Sai suke ganin ai ya kamata a ce su ma a matsayinsu na matan annabi shugaban duniya, ya kamata su ma su ɗan fantama, ya kamata su ma su yi ƙyale-ƙyale su fito su shana, ya kamata su ma in an gansu su kecere ni a san matan wane ne. Da aka tashi ma wa'azin ba annabi ne ya wa'azin ba, Allah ne ya saukar da ayoyi takanas ta sama aka ja kunnansu. Ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In kyalekyalen duniya da kawa da wane ne a gabanku, to ni ba ita bace a gabana, ku zo a yi maslaha in sallame ku, ku ƙara gaba, rabuwa ta mutunci.
Nan ba gidan kyale-kyalen duniya da morewa da fantamawa ba ne. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna. Allah ya ce inna ashabal yawma fi shughulin fakihina. A aljanna, inna ashabal jannati al yawma, na cire jannati ko, inna ashabal jannati al yawma fi shughulin fakihun. A aljanna akwai shagali, in baki shagali da fantamawa ba a nan, daure ki ba Allah, wallahi akwai shagali, akwai fantamawa a aljanna. Saboda haka dai a taƙaice, kin yi laifi, kin yi laifi, ki nemi gafara biyu, ki nemi gafarar Allah, sannan ki nemi mijin ya yafe miki. In ya so abin da ya fi ƙarfin ki, ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ki gaya mai saboda yanayi kaza, cikin girmamawa da mutuntawa, ai zai fahimta. Wato namiji da kuke gani duk ga maza a nan, in ƙarya nake ga maza su ƙaryata ni. Maza da kuke ganin mu nan, Allah bisa ɗabi'ar mu Allah ya halicce mu kamar gyambo muke, muna son girma. Yes, kamar gyambo. Duk lokacin da kike son wani abu a gurin namiji, in kika ce wai ta tilas ko ta nuna isa za ki samu wannan abin, to shi kuma sai ya tuno wannan girman nashi, sai ga kai ni za a yi waƙa, sai ya botsari. Amma Allah kina dan yin wasu 'yan dabaru naku na mata, duk kun fi ni sanin 'yan dabarun. Wallahi sanda zai miki ma bai sani ba. Muna da wani abu da kamar ba za ka ce sakarci ba, haka dama annabi ya ce ban taɓa ganin mutumin da za ka samu mai hankali da tunani, amma an samu wata halitta mai rauni ta zo ta tafi da shi, ta gararan ba da shi, irin yadda za ga mace ta zo ta tafi da namiji, ta yi gararan ba da shi, ya aje hankalin a gefe. In yi wani abin shi da kansa wani zubin sai ya ci kai ya aka yi aka yi kaza, ni ne ne kaza, sai ga ana ta abin nan. Wa sallallahu wa sallam mubarak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
To mallam, Allah saka alkhairi. Mallam Anas, in muka ƙyale shi nan ana iya kai magariba ma ana yi ba tashi ba. To Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah kuma ya ba mu ikon ainihin gyara duk abin da aka yi mana nasiha. Kun ga ta ce ta yi laifi a wurin Allah da ta faɗi haka, aka ce ta yi ƙaton laifi. To mumini shine wanda aka faɗakar da shi kuskuren shi yake ɗauka, domin duk abin da aka gama ya zama hujja, aka gaya miki ya zama hujja a gare ki in kin yi aiki da shi, in baki aiki da shi kuma ya zama hujja a kanki. Saboda haka abin da ya faɗa haka yake tabbatacce a cikin tarihin magabata. Duk wanda ya bibiyi matan sahabbai zai ga abin da Malam Anas ya faɗa haka yake. Asma ta kasance tana cewa kuntu akhdimu Zubaira khidmatal baiti kullihi. Tace na kasance ina yi ma Zubairu mijina hidimar gida gaba ɗayanta, hada ɗebo mai dokin shi ciyawa duk ita ke yi, kuma ta je ta ɗebo ruwa a rijiya da dai sauran hidimomin gida gaba ɗaya duk ita ke yi. To Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kyautata ma mazajen, ya ba ku ikon kyautata ma mazajen ku don ku samu aljanna ta wannan hanyar. Su kuma mazajen naku Allah ya ba su ikon kulawa da ku da kyautata muku da sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu a kanku, domin su ma suna da irin nasu laifuffukan, amma kada ku kalli nasu laifuffukan, ku dai ku sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora muku. Yanzu za mu gayyaci Dr. Abdallah dan ya gabatar da ainihin saƙon shi gare ku da kuma ainihin su shugabanninmu da mu kanmu gaba ɗaya akan ainihin duk abin da aka tattauna tun daga farko har zuwa yau. Za mu ba shi minti 3 kacal, wanda bayan ya gabatar za mu gayyato ainihin namu shugabannin su yi jawabin godiya. To Sheikh Abdullah, tafaddal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu alaihi nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai gaskiya ban san me zan ce ba. Malamai sun gama muku bayani. Abin da zan ce muku shine a iyaye mata, ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah da Allah ya sa yau ba kya gida kina zaune daga ke sai ɗaurin ƙirji, kina tunani, kina danna waya, baki san me zaki ba. Ki gode wa Allah kin fito jihadi, kin saka hijabi, kin zo kin zauna kina jin abin da Allah da manzansa suke so. Ki gode wa Allah kina ƙoƙarin zama mutuniyar kirki. Ki gode wa Allah kina gogayya da mijinki da 'ya'yanki wurin neman aljanna. Da yawa yanzu akwai matan da Fatiha ma ba su iya karantawa ba. Ballantana a zo a yi maganar wankan tsarki, Ballantana a zo a yi magana ta iya alwala ko zamantakewa aure. Karatun fiƙihu kusan na mata yana da ya fi wahala akan abin da ya shafi na maza. Idan baki fito kin nemi ilimi ba, za ki nemi aljanna ki shiga. Wata mata aka yi mata sabon aure, ta tare, sai Allah ya jarabce su da rashin ruwa. Tana tashi washe gari sai ta je makociyarta, wurin makociyarta sai ta ce mata, dan Allah ranki daɗe. Sai ce, a amarya ce, a Allah sarki, ai jiya muna ji an shigo da mota kaza kaza kaza. Sai ce, dan Allah taimaka min zaki da ruwa, gidana ruwan bohol ɗina ya katse, taimaka min da zaki da ruwa da Allah. A me saki da ruwa hagu? Sai ta kawo mata fiye wata, ta ce, a abokiti da ke so zan yi wankan tsarki. Wankan ne? A mu nan ba ɗan iska ba ne ba, mu ba ɗan iska, wankan tsarki. Wacce ta gaya mata fa babba ce fa, ta ce, to hajiya wankan tsarki zan yi. Wankan me? Ni ba taɓa me shi kuma haka. Wallahi wannan labarin gaskiya ne fa, wallahi. Ita babar bata san ma me wankan tsarki ba. Ma'ana haka ta dinga haihuwa, ta dinga yin uzurin haifa da sauransu, duk ba wani wanka, kawai in ta shiga ta na sabulu, in an yi sa'a ta na sabulu a tafi a haka. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Ire-iren wannan scenario suna da yawa. Da haka dan girman Allah, abin da aka koya muku a makaranta ku riƙe, ku riƙe, ku iya, ku aiwatar. Shi karatu amfani ake yi da shi. Ku koya wa 'ya'ya, al'ummu madrasatu, uwa makaranta ce. Idan ka tanadi da ka tanadi al'umma gaba ɗaya. Ku dinga haƙuri da mu, mu dinga haƙuri da ku. Ba ku da damuwa irin zancen gidan aure, a kawo muku kaza ku cinye, a ɗauke ku a kai ku kaza, a ba ku dama ku yi kaza. Duk wannan abin idan kina da ilimi zai saita miki hanya, ki zauna lafiya da ke da mijinki. Don girman Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da mu. Na san kuna yi ko ina aka zauna, ai namiji kai bari dai namiji. Wata mata ta shiga dan yanzu nan ta shiga dan sahu, kawai sai ta ji wata mata tana cewa kawai sai wacce ta shigo ta ce, namiji ne ko? Ai namiji ko? Wallahi kamar kin sani na rantse da Allah. Namiji ai tsinannu kenan, ai kaza kaza kaza, ai maza tsinannu ne, ai kaza ba su da mutunci, wallahi tsinannu ne, ina ga miki na rantse da Allah wallahi. Za su bai fi daga nan zuwa can fa har sun kulla alaka, an karɓi lambar waya, an ce a'a to shikenan zan kira ki, zan baki shawarwari, zan gaya miki abin da ya kamata ki. To wallahi na gode, ya sunanki? Sunana maman wance. Ai na kike? Ni ma sunana ba. Har an kulla kawanta, an karɓa, ana ta magana ta Facebook, ta WhatsApp, ta magana ta WhatsApp, kaza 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 kaza. Wallahi tallahi ni kin ga mijina ma cewa zai kara amarya, ayar haram, ayar kaza, ayar ta kuma tsitsine mata. Wallahi ni bar sha wahalar safa, wurin ga zuwa asibiti ina zama ina wane ne ina wa, amma jiya zai yi wa kishiya dan abu kaza kaza kaza. Kwantar da hankalinki, za mu yi maganinsa sai abin da muka ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi haka rere ku duk mun iya, saboda bala'i kullum kuka zo masifa ta yawa. Wallahi malam ba zan iya ba, wallahi wallahi wallahi. Ku tauta rantsuwa kafin mu ga a ɗaki rantsuwa takwas, wallahi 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 wallahi, abin yayi yawa. Aka zo aka ce to shikenan, ta karɓi lambar waya, aka je bala'i shikenan, sai ta kira ta, kin gan shi ko ya shigo ni, kin ga ki fi su shiga ɗaki ki shiga a daidaita sahu suka haɗu fa, har ta zama ƙawarta. In miji ya tabbata wallahi makaranta muka da ita, wallahi na san ta ƙawata ce ta, ba za ka shiga tsakanin ni da ƙawata ba, ba za in gaya ma gaskiya. A'a, yanzu ƙawa fa ta fi mijin, ta fi shi amfani. Amma in kina zuwa makaranta ana gaya miki hakkin mijinki da hakkinki a kanki, za ki tara wata ƙawa? Ɗan sahu daga tsaki har sun zama ƙawa, tsaki kawai. Ta shiga ta ce namiji ne ko tsinannu kenan. Shi kenan fa, mu kullum tsinannu ne a wajen ku, mu muku, mu ƴaƴan, mu yi iyayen, mu yi iyayenku, ba gori nake ba fa, ina faɗa ne. Mu muku, mu muku, dole ne mu muku, mun muku, mu yi wa ƴaƴanku dole ne, mu yi iyayenku dole ne, mu yi wa iyayenku dole ne. To mun musu. Ƙawayenki sun zo za su tafi, an ɗan dunkule kuɗin mota, to sannan ku a koma gida, mun muku minti 5 ne an manta.
Ina zaune yanzu in na shantake ko na ɗauko waya na ce ina magana da wata ɗaliba ta, Allah Allah ya kiyaye, kai da waye? Iyaye ba ya ƙara fa, kai da waye kake magana? Ya kake ƙasa ƙasa da muryarka? To sai ta ihu, eh, ke ki je ki ce miji ke sake ki ba ruwa da ke, ki ji ko? Eh, mun yi wani sun kun kusan a ringa yin haka. To ba magana a hankali, to ya haƙuri. Wata mata kira ka tana ta kuka, tana cewa wallahi ga abin da aka yi min, kana ba ta haƙuri, don me za ka rarrashe ta kai? Ina ruwanka, ta je ta mutu kawai. A'a, an taɓa haka. Dan Allah to ku ringa sassautawa, ku ringa haƙuri, kuna sassautawa, kun ji ko? Da Allah a ringa dan kai zuciya nesa, ta hanyar aljanna muke nema. Ba mala ya muku bayani, mu sai haƙuri, ko namiji ko sai haƙuri, mu aljanu ne, sai ku yi haƙuri da mu wallahi. Kuma aljanu kuma ku kun ga dama ba ku zama aljanu, ku bacewa ba kuke yi. Ku kuke wani abu ba sai kai ya ki ɗauka, to amma dole mu haƙura da juna, ko ba gaskiya ba ne ba?